Da yake ƙaddamar da rabon baburan masu ƙafa uku, keke napep guda 1,000, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce samar da ayyukan yi ga matasan jihar kamar yadda suka yi alkawari na bunƙasa rayuwar al'ummar jihar ta Gombe.
Abin da na sani shine cewa ba a taɓa gwamnatin da ta shiga karkara karkara, sako sako, ta tuna da mutane, ta yi wa mutane abin da ya kamata a shekara 3 kamar wannan gwamnatin ba. Kuma ku ba mu dama ku ga iya inda Allah zai karɓa, Allah ya taimake mu. Muna muku godiya, muna fata kamar yadda ake ba da haɗin kai.
Maganar da katifa ake yi.
Haɗin kai. Wannan babura keke napep guda 1,000, motoci ma Allah da za su zo. Idan ana ba da jirgin sama bayan Allah.
Haka kuma gwamna Inuwa Yahaya ya bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da suka fuskanta sakamakon tarin basussukan da ya bayyana cewa tsohuwar gwamnati ta gadar musu.
A wata gwamnati, gwamnatin 'yan wawa wadda ta gabace mu, yanzu haka a nan ga takarda, a nan zan nuna muku a irin wannan tsari da aka yi na tallafi, irin wannan tsari da aka yi na tallafi, sun karɓo biliyan 2 daga Central Bank, suka wawashe, suka ba wa kansu da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu kuɗi suka ɗebe. Aka bar mu kura da shan duka gami da karɓar kuɗi, sun karɓe kuɗi sun gudu. A yanzu wannan kuɗi ya zama biliyan 2 da kusan miliyan 300. Ga takarda a wannan sati na karɓe ta.
A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar matuƙa baburan masu ƙafa uku, keke napep, ya bayyana farin cikinsa tare da godiya ga gwamnatin ta jihar ta Gombe bisa abin da ya kirawo karramawa da gwamnatin ta Gombe ta yi musu saboda ninninka adadin baburan da suka buƙata gwamnatin ta sai musu, inda ya ce sun nemi gwamnatin ta sai musu babura 300 ne, amma kuma gwamna Inuwa Yahaya ya mai da shi babura 1,000.
Yau mun sani cewa a shekaru da suka shuɗe ana siyo mana wasu kamar alawanken shanu, ana kawo mana wanda ba a taɓa kawo mana abun da muke so da ra'ayinmu, domin ɗan majan jihar Gombe mun yi magana, mun roƙa cewa a saya mana keke napep ƙwaya 300 zuwa 4. Yau ga ɗan maje ya saya mana keke napep ƙwaya 1,000 a cikin jihar Gombe.
Gwamna Yahaya ya iso filin taron ne wanda ya gudana a babban filin wasa na Pantami da ke jihar ta Gombe cikin babur ɗin na keke napep mai ƙafa uku, inda ya tuƙo shi da kansa tun daga fadar gwamnatin jihar ta. Taron da ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar ta Gombe, Dr. Manassah Daniel Jatau, sakataren gwamnati da sauran muƙarraban gwamnatin na Gombe. Daga nan Gombe, Usman ce ɗayan gurasa a labaran SBTV.